To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu wata amarya ta ɗauki doka da hannu bayan kashe mijinta da ta yi, duka daga yin auren ba tare da an daɗe ba. Sai dai ita wannan amarya lalle ba ƙaramin ganganci ta yi ba, domin dai bayan an yi wannan aure ba daɗewa, inda ta aiki wani yaro ta ce lallai ya siyo mata shinkafar ɓera. Baccin ya siyo mata, a ƙarshe ta ɗauki wannan shinkafar ɓera inda ta zuba cikin wannan abinci. Daga nan kuma mijin nata ya dawo cin abincin rana, inda ya ci wannan abinci ya ji cikinsa na murɗawa, take yanke ya ce a kai shi asibiti. To bayan an kai shi kuma ya ce ga garin ku nan. To bayan mutuwarsa kuma, daga nan 'yan sanda sai suka fara gudanar da bincike, inda likitoci suka tabbatar musu cewar lalle wannan mutumin ya riga ya ci guba ne. To don haka ya aka yi ya ci wannan guba? Inda daga ƙarshe dai aka kama matarsa, inda ta bayyana cewa lalle ita ta sa mishi wannan guba ya ci, wanda yanzu haka tana hannun rundunar 'yan sandan Jigawa, inda suka ce za su ci gaba da gudanar da bincike domin su tabbatar da menene haƙiƙanin haka. Sai dai kafin bincike ya zurfi, ta nuna cewa lallai ita wannan mijin ba ta son sa ne, amma kuma iyayenta ne suka matsa mata, inda aka yi mata auren dole, inda ta ce to dalilin da ya sa kenan ita kuma ta ga wanda ta sa mishi magani a cikin abinci ya ci ya mutu, shikenan an wuce wannan guri. To sai dai wannan hikima da amarya ta yi, kowa san hikimar banza ce, kuma hanya ce wacce ba za ta taɓa ɓullewa ba. Ko da wani lokaci za ka ga malaman addini suna fitowa suna faɗakarwa mutane su guji aikata aikin laifi, domin lalle da na sani ƙeya yakan zamowa, domin idan ka aikata shi daga baya za ka zo ka yi da na sani, kuma za ka dinga tunani da ka sani ba kai ba. To amma kuma wannan da na sani aikin banza ne wanda ba zai tafi amfanar da mutane ba, tunda yanzu za ka ga a wannan zamanin mata ga su nan sun riga sun yawa, inda wasu ma za ka ga mace ta fi shekaru 30, wata har ta kai 40, tana neman miji ba ta ma samu mijin ba. Wata za a shiga malaman tsubu, za a shiga bokaye domin a samu wanda zai aure ta, amma a ƙarshe dan an gama tsafe-tsafen ma mijin bai samu ba, an haƙura. Ita kuma wannan ikon Allah gashi an ma riga an samu mijin har an ɗaura mata aure, maimakon ta yi haƙuri a ci gaba da zaman lafiya kamar yadda aka saba, sai ta ƙi, inda kuma ta ɗauki wannan abu ta sa mishi yanzu ya mutu. To kaga shikenan, na farko dai zaɓin da iyayenta suka yi mata ta rena shi, bai ta yarda da shi ba. Sannan kuma ita yanzu zaɓin da take so kaga bata aure shi ba, kaga an rasa duka kenan. Kuma yanzu har abada ba ita babu iyayenta. Ni ce riga ta yi wannan aika-aika. Dama ita a duniya idan aka samu kuskure irin wannan, to babu wanda ya kamata a wannan lokaci ya zo ya tsaya maka ya taimake ka kamar iyayen da suka haife ka. To matuƙar kuma yanzu aka ci ka samu irin wannan kuskuren kuma ta ɓangaren iyayenka su ne suka sa ka cewar lallai ka zauna da miji kuma kama shi ka kashe shi, to kaga iyayenka za su ce lallai su babu ruwansu, duk abin da hukuma ta ga ya dace to haka lallai za a yi maka. Yanzu wannan budurwa idan aka kai ta state CID, to sai ta gane shayi ruwa ne, domin a wannan guri na farko in za ka yi kwana 10 gurin babu wanka, sannan ba a yin wanki, haka za ka ci gaba da zama cikin dauɗa da datti ko da wani lokaci, dukan safe daban, dukan rana daban, sannan kuma ba a ci ba a ƙoshi duk a wannan guri. To amma da dama duk masu irin wannan aika-aika ba su san yadda wannan guri yake ba, ba su taɓa zuwansa ba, tunda za ka ga wani a rayuwarsa ma bai taɓa zuwa gurin 'yan sanda ba, bai ma san da su ba ma. Sai dai irin haka in ta faru an kama shi, to a lokacin zai san da cewa wani ana kiran wani abu da mutum ɗan sanda. A lokacin kuma guri ya ƙure, wanda yana son a ce a lokacin 'yan son samu ne a bashi dama a ce gyara wannan kuskure dai. To sai dai kuma wannan kuskuren lalle yanzu ba zai gyaru ba, tunda an riga an tafka shi, dole sai dai haƙuri. Haka nan zaka tafi ka karɓi wannan ƙaddara, wanda kuma a lokacin dama duk da suke irin wannan abubuwan lokacin suna yara ne ƙanana, inda za ka ga wata bata gama shekaru 20 ba aka yi mata aure. To lokacin za ta shiga gidan yari kuma ta hankali ta kai shekaru 30 ko shekaru 40, lokacin za ta yi hankali ta gane wannan abun kuskure ne. To kuma sai ka ga daga baya in ta gama tsofewa a gidan yarin nan, wani lokaci sai a ce za a sake ta, wanda kuma a wannan lokacin ko da an sake ta, sakin ta ba zai amfani ba, tunda yanzu ka kaddara tana shekaru 20 ta yi wannan abu, a kai ta gidan yarin nan yau ko da shekaru 50, ta ƙara shekaru 30 a gidan yari, kaga ta zama shekaru 50 kenan. In ta fito a wannan lokaci kaga ba za ta taɓa haihuwa ba. Sannan kuma za ga iyayenta ma duk su riga sun mutu, ƴan uwanta ma duk su riga sun mutu, wanda kuma a wannan lokaci sai ta ga ai kwandama a bata can gidan yari ta ƙarasa rayuwarta. To shi yasa da dama kake gani irin waɗannan masu kisan kai lalle ana samun 'yan siyasa da suna yi musu afuwa. To amma mafi yawanci wanda ake ma afuwa ba wanda suka kisan kai irin wannan na son zuciya ba, a'a, wanda ya zo da kuskure, to lallai shi irin wannan ake ma afuwa. Amma wannan kusan zuciya ƙuru-ƙuru ka kama mutum.
Haka kawai bai ji bai gani ba ka kama shi ka kashe shi wai da sunan auren dole, wannan kwata-kwata ba hanya ce ta fita ba. Kuma irin wa'innan abubuwan an sa su a arewacin Najeriya da dama, inda ake samun mata suke irin wannan aika-aika, wanda kuma da dama namiji da matuƙar wuya kaga ya kama mace ya kashe ta, wanda mafi yawanci sai dai in bai son ta ya sake ta, amma ita kuma saboda tsabar hauka sai ta ce bari ta kama shi ta kashe shi. In ta kashe shi ta huta da shi, wanda kuma ba huta da mijinta ba, ta huta da kowa da kowa ne. Tunda yanzu inda za a kai ta gurin gidan yaron nan, daga barayi sai yan shaye-shaye sai duk wani abu da ka sani wanda ba mai kyau ba, to lalle in ta shiga gidan yaron nan za ta haɗu da su. A wannan lokaci kuma duk da take tunanin an mata auren dole, sai ta kwamace ai da ma a rayuwarta a auren dole ta gama rayuwarta, sai ta ga ai haka ma ya fi mata jin daɗi. Yanzu kuma irin halin da za ta shiga da abin da zai biyo baya, yanzu shi ta dinga tunani ta yana za ta samu wata mafita wadda kuma abin zai zama mata ta samu sauƙi. To kuma wannan sauƙin har abada ba zai samu ba tun ta riga ta jefa kanta cikin irin wannan hali. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Lawan Shisu Adam, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
To mai girma SP, akwai wasu bayanai da suke yawo a kafafen sada zumunta dangane da wata sanarwa da hukumar ku ta fitar kan wata da ake tuhuma da ajalin mijinta a jihar Jigawa. Menene gaskiyar wannan labarin?
To gaskiya haka ne, jiya muka samu ma labarin a nan karamar hukumar Jahun, akwai wani ƙauye a ciki. Labarin kamar yadda yake, amarya ce ko kuma in ce ma'aurata ne, kuma ba su jima da yin auren ba. Ita sai ta yi amfani ta dai ta bayar aka siyo mata shinkafar bera, inda ta sa wa mijin nata a cikin abinci na rana lokacin ya dawo zai ci abinci. To bacin ya ci abincin ne sai kuma ya shiga halin ɗimuwa har ta kai ga an kai shi asibiti. A lokacin da aka kai shi asibitin ne kuma likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Sai bacin abin ya faru ne kuma da aka ɗan fara bincike, shine sai take faɗa cewa gashi abin da ya faru, har ma kuma take faɗan wadda ta aika ta siyo mata wannan shinkafar ɓeran ta kuma sawa mijin nata.
Amma wani zai so ya san ya aka yi wannan labarin ya zo gare ku, kuma ya kuka gano gaskiyar abin da yake ƙarƙashin ƙasa kawo yanzu.
Eh, aka ma shi in abu ya faru kaga akwai turawan 'yan sanda da suke wannan karamar hukuma, kuma ce wannan yanki. Sannan bacin turawan 'yan sanda akwai waɗanda 'yan sanda ne su ma na fararen kaya wanda ba a ganin su kuma suna yawo a cikin al'umma. Sannan haka zalika akwai 'yan wanda suke outpost da outstation, duka su ma 'yan sanda ne. Sannan kuma akwai abin da muke yi na community policing na al'umma da su ma ake shiga a dama da su, kama daga shugabanni na al'umma, in ka ɗauki ɓangaren lasi masu unguwanni, daga tai, hakimai, bulamai, duka kaga su ma suna ana samun labarai ta wurin su. Sannan kuma akwai wanda ma ake ce musu irin Good Samaritan, wanda su ma muna tare da su da Partner in Progress, idan abu ya faru akan samu labari. To hanyoyin samun labarukan namu suna da yawa, kamar na gaya maka mun samu labarin, kuma bacin an samu labarin ba ƙasa a gwiwa ba, shi baturen 'yan sanda na Jahun ya je garin, tunda dole in aka ce an sami irin wannan, idan an tafi asibiti za a buƙaci hukumomin tsaro su je asibitin. To tare da su aka je asibitin kuma aka karɓe shi, kuma daga ƙarshe ma rai ya halinsa.
Amma SP, me kuka gano a matsayin dalili ko musabbabin sakawa shi wannan magidanci guba ko dai wani abu mai kama da haka a abincin nasa?
Ɗan bincike da muka yi na farko, wanda kamar kaga abu ne yanzu aka yi shi, kuma yadda tsarin yake, idan aka sami irin wannan case wanda yake na kisan kai, culpable homicide, ba a fiye yin sa a division ba. Abin da ake yi a division shine abin da ake cewa ɗan bincike na farko haka, wanda za a yi cike-cike don kuma sai a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke CID, ma'ana homicide section. Idan aka kawo, to anan za a buɗe binciken sosai a tsatsefe shi. So daga abin da muka samu a yanzu shine ita tana cewa kamar mijin ne ba ta so, kuma iyayen nata suka takura mata kan cewa sai ta aure shi. To wannan abu shi yasa ta yanke wannan shawarar na ganin bari ta saka masa wannan shinkafar a cikin abinci, wanda hakan zai sa ta rabu da shi. To wannan da abun ta faɗa kenan, amma kaga ba za a iya ɗaukar sa kai tsaye ba har sai in an je an yi binciken an buɗa shi kamar yadda yake. Idan kuma kaga binciken ya tabbatar da haka, to kaga za a ce ga halin da ake ciki. Kuma idan kaga za a duba gwamnati, kila akwai ragowar shi wannan me yake poison din, ko kuma ragowar abincin, ko kuma ma dai irin wani abubuwa da kuma kamar take cewa ta bayar an siyo mata.
To kaga wanda shi ma ya siyo ɗin ko wanda aka aika ɗan aiken, shi ma idan bincike kaga za a kirawo shi domin ya testify cewa eh, lalle an aike shi kuma ya siyo wannan abu. To waɗannan abubuwan su ne wanda za su ƙara tabbatar da abin da ya faru haka ne ko ba haka ba ne.
Menene mataki na gaba, kuma wani hali iyayenta suke ciki a halin yanzu?
To in aka ce irin haka ya faru, abin da ake ƙoƙari a yi shine kaga a kwantar da hankalin al'umma, sannan kuma shi mamacin a ce an yi masa sutura, an binne shi, an gama zaman makoki kamar yadda yake a bisa al'ada, sannan kuma sai daga baya a zo a ci gaba da bincike. Shi wanda ya yi a aikata abin, suspect din, a ce an kama shi. To idan aka ce yana hannun hukumomin tsaro, to sai kuma a ci gaba da zaman makoki. Bayan zaman makoki kuma, to sai kuma a zo a fara bincike, ana gayyatar iyaye, ana gayyatar yan uwa ko kuma waɗanda za su ba da shaidu. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, ita tuni an riga an kama ta, ita ta wannan aiki.
SP Lawal Shisu Adam, muna godiya da lokacinka.